Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Boko, wanda yake zuwar muku a duk ranar Juma'a, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ayusha Ilyas, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, ku gyara zama haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin zai kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Nina zaune a school library tana revision ɗin lecture ɗin da suka fito. Gefenta Ummi Lola ce, ita ma ta mai da hankali ga calculation ɗin gabanta. Nina ta ce, "Bestie, lokacin sallah ya yi, it's better mu fara sauke farali sannan mu ci gaba da gashi." A tare suka miƙe don zuwa Central Mosque da ke cikin campus don bin jam'i. Zuwan su ke da wuya aka yi kiran sallah. Kafin liman ya tada iƙama, sun idar da sallar nafila raka'a biyu. Wayan Nina ce ta fara ringing, tana duba ta ce, Zuhura ce, tare da amsa kiran. Ta ce, "Hello." A ɗaya barin Zuhura ta ce, "Kuna ina ne? Tun ɗazu kun bar ni sai zagaye nake cikin school ban gan ku ba." Nina ta ce, "Masallaci muka je muka yi sallah, but we are on our way to the lecture hall. Please ki samar mana seat. Yanzu za mu ƙaraso." Ƙarfe 2 rana daidai suke da lecture. Ƙa'idar malaman department ɗin shine idan lecturer ya riga ka shiga hall, shikenan ka yi missing lecture wannan ranar. Kamar kullum yau ma lecture ɗin Political Science Department za su yi mai taken Intro to Political Science. Hango malamin suka yi yana tafe a bayansu, saura ƙiris ya cin musu. Ai kuwa ba su san lokacin da suka ɗaga ƙafa ba da ‘yan rige-rige don ganin sun riga shi isa. Ai kuwa suna zama shi ma ya shiga hall ɗin. Musa Abdullahi Auditorium ƙaton hall ne da ke cin aƙalla ɗalibai 1000. Bisa ga al'ada, duk wani ɗalibi na jami'a ya san cewa ɗalibai from different department ke haɗuwa guri guda don yin lectures. Su Ummi Lolo na daga cikin ɗalibai da ke Department of Economics suke succeeding da Political Science da Sociology. Shigowar malamin ya sanya aji ya yi tsit, saboda tun ranar da ya fara shigowa ya koro musu warning, tare da wassafa musu sharaɗansa, tare da ja musu kunne su bi doka a zauna lafiya, don duk student ɗin da ya faɗa trap ɗin shi zai ɗanɗana kuɗar shi. Malam Abdulmalik shi ne ke ɗaukan su course ɗin, a hankali ya dinga musu bayani dalla-dalla. In yana ma explaining concept sai ka ji tamkar ƙwaƙwalwarka ya buɗe ya zuba ma. Ga shi da kawo examples da reference, shi yasa ɗaliban ke alfahari da shi. Al'adar shi guda, duk lokacin da ya gama zai pointing randomly akan koma waye ya mishi tambaya based on abin da suka yi treating. In ka yi nasarar amsawa ya baka 5 marks. In kuwa aka yi akasin haka zai yi deducting 5 marks from your continuous assessment. Minti ɗaya baya ƙarawa akan 2 hours ɗin da school ta yarje mai. Aƙalla a rana suna yin lecture uku, kuma da intervals tsakanin kowanne. Hakan na ba su damar ƙara bibiyar abin da malamansu suka koyar da su. Alaƙar Ummi Lolo, Nina da Zuhura ta samo asali ne tun ranar da suka zo karɓar admission letter. Nina ce ta fara zuwa. Ganin gurin a rufe ya sa ta nemi gefe ta zauna kan benci. Saboda murna ko baccin kirki bata samu ta yi ba. Ummi Lolo ce ta ƙaraso inda ta ga wata budurwa a zaune. Ta ce, "Hi sis." Ta amsa da "Hi." Ta ƙara da cewa, "Please, a ina ake karɓan admission letter?" Nina ta ce, "Na wane department ɗin?" Ta ce, "Economics." Window ɗin da ke kallon su ta nuna mata ta ce, "Nan ne. Ni ma su nake jira na karɓi tawa." Jin haka ya sa Ummin samun guri ta zauna. Jefi-jefi suna ɗan hira. A hankali aka yi ta taruwa, sannan aka fara basu. Bayan Nina ta karɓi tata, ta ce da Ummi Lola, "Bari na jira ki, sai mu je bank mu yi payment." Wannan ita ce silar haɗuwarsu, yayin da Zuhura kuma sun haɗu a cafe lokacin da suka je shigar da courses ɗin da za su yi. Ƙarfe 6 na yamma, lecturer ɗin ya fita daga hall ɗin. Nina, Ummi Lola da Zuhura tafe suna hira, sannu a hankali har suka ƙarasa parking space na campus. Motar Nina suka nufa, ƙirar Jeep 2016. Ummi Lolo zaune a gaba, Zuhura a baya.
Hirar abubuwan da suka wakana a school yau suke, in suka haɗu ba sa ji ba sa gani. Kan su farga har an zo inda suke sauka su hau wata motar, ita kuma ta wuce gida. Sallama suka yi ta ƙara gaba. Isar ta gida, gateman ya buɗe mata ƙofa tare da rusunawa har ƙasa yana, "Hajiya, barka da dawowa." Ko ɗaga ido ta kalle shi ba ta yi ba, balle ya sa ran za ta amsa masa, sai dai ta ɗaga mishi hannu. Haka ta yi ta cin karo da yaran gidan, amma ba wanda ta amsawa, sai dai in sun ci sa'a ta ɗaga musu hannu. Falo ta tadda mominta, da sassarfa ta ƙarasa gunta, momi ta ce, "Oyoyo daughter, ya lecture? Hope dai yau baki gaji kamar jiya ba." Cikin shagwaɓa ta ce, "Wallahi mom, karatu a Naija no easy, har na fara fita a hayyacina. Da ma a London na zamana na ƙarasa karatuna. Wallahi mom, duk ke kika sa Daddy ya dawo da ni." Mom ta shafa kanta tare da cewa, "Haba daughter, za ki saba, dan dai baki daɗe kina zuwa ba ne. As times goes on, you will be used to it." Miƙewa ta yi ta ce da mom, "Bari na je na ɗan watsa ruwa na yi sallar magariba." Ta yi wanka tare da sanya English wears, in har tana gida kayan da take sawa kenan, don in ta sa atamfa, lace ko shadda sai ta ji tamkar ta ɗora dutsen dala a kanta. Fitowar da ke da wuya ta yada zango a dining. Asabe ta shiga ƙwalawa kira, housemaid ɗinsu. "Asabe! Asabe!" A guje Asabe ta taho don kar ta yi laifi, ta durƙusa har ƙasa tare da cewa, "Anty, gani." Ta ce, "Kawo min abin da zan wanke hannu, yau da fingers ɗina nake sha'awar cin abinci." Abin ya ɗaurewa Asabe kai, har ma mom da ke can nesa da su, abin da uwar ɗakin nata bata taɓa yi ba, ba ta da damar tambaya, a hanzarce ta kawo mata. A hanzarce ta kawo mata tare da tsiyaya mata ruwan ta wanke hannu. Umartar Asabe ta yi da ta yi serving ɗinta. Sakwara ta sa mata malmala ɗaya da miyar ganye wanda ta sha spices da kaza. A take falon ya gauraye da daddaɗan ƙamshi wanda ya sanya yawun Nina tsinkewa. A hankali ta dinga cin abincin har ta kammala. Ta wanke hannunta ta koma tsakiyar falon, inda mom ke zaune tana watching wani series. Nina ta ce, "Mom, wai yaushe Dad zai dawo ne?" Ta amsa da, "Gobe in Allah ya kai mu." Wani ihu da tsalle Nina ta yi tare da cewa, "Wow, can't wait. Na yi missing Daddy gaskiya. Ga pocket money na ya ƙare, ina son sayan takalma da bills." Mom cikin ɓacin rai ta ce, "Ina kuɗaɗen da ya baki kan yayi tafiya? Kina nufin kin kashe 100K da ya baki?" Nina ta ce, "Mom, 20 days na yi fa, na ma yi ƙoƙari wallahi, na yi manage da ita." Mom ta ce, "Bari ki ji, in shi daddyn naki ya saba sangarta ki, ni ba zan lamunci haka ba. Daga yau sai yau 20,000 za ki dinga ba. Daga yau sai yau 20,000 zai dinga baki every month." Nina cikin hawaye ta ƙaraso gun mom tana pleading. "Please mom, ki rufa mini asiri, wallahi 20K ta yi min kaɗan. Ki yi haƙuri, ba zan tambaye shi ba, zan yi manage ragowar canjin da ke hannuna zuwa ƙarshen wata." Faɗa mom ta yi ta mata tare da nuna mata illar sabo da kashe kuɗi. In ba mutuwa ai akwai talauci. Haƙuri dai ta yi ta ba mom saboda ta san in zancen ya je kunnen Dad shikenan ya daina bata kuɗi. Duk da irin so da ƙaunar da yake mata, baya tsallake maganar matar shi. Mom ta yi mata banza, sai daga ƙarshe ta ce, "Hakan da nake miki ba wai son ki ne ba na yi ba, so nake na gyara miki tarbiyya don kwata-kwata ba zan laminci ɗabi'un da kika taso da su ba." Da sassafe Nina ta tashi a hanzarce ganin ta yi latti, ta nufi toilet don yin wanka tare da alola. Ko breakfast bata tsaya ta yi ba, ta shiga ɗakin mom ta ce, "Mom, sai na dawo." A gurguje ta fito ta nufi motar ta ta fice. Daidai Kabuga ta tsaya ta ɗauki Ummi Lola da Zuhura suka nufi school. Suna shiga lecture hall ɗin, lecturer Hanif ya shigo cikin takunsa na ƙasaita, duk da hayaniyar da ake lokaci ɗaya ajin ya yi tsit. Malami ne natsatstse, ba ruwan shi da harkar 'yan mata. Tunda ya shigo hankalinsa na kan kyakkyawar beauty Nina. Jiki sanye ya yi abin da ya kawo shi ya fice. Tunda ya isa ofis ɗin shi, fuskar Nina ke mishi gizo. Lokaci ɗaya zazzafar ƙauna da soyayyar Nina ta shiga jini da tsokar shi. Yinin ranar cikin wani mawuyacin yanayi ya yi shi, bacci kuwa sai ɓarawo. A ɓangaren su Nina kuwa, bayan sun fito daga lectures, Zuhura ke cewa, "Yau na ga abin almara." A tare suka tambaye ta, "A ina?" Dariya ta yi tare da shewa, ta ce, "A lecture hall, kun ga yadda wannan lecturer ɗin ke kallon ki kuwa?" Nina ta ce, "Wa fa?" A tunaninta Ummi Lola take nufi. Zuhura ta ce, "Ke mana." Taɓa baki Nina ta yi. Ta ce, "Tab, iska na wahal da mai kayan kara," a zuciyarta.
Ta ce, "Ko a jikina, ba ni da lokacin kula saurayi, karatuna shine a gabana." A fili ta ce, "Ni wallahi mamaki kuke bani, ku har kuna da lokacin hirar samari, balle har ta kai ga kula su. In kun ga na kula saurayi, sai na kammala first degree, na gama masters da PhD." A tsorace suka zaro idanu. "Haba bestie, wannan wace irin magana? Haba bestie, wannan wace irin magana ce? A gidan aure ma ai ana karatu." Dariya ta yi ta ce, "Ai a gidanmu ba a tsaida shekarar aurena ba, har yanzu ni yarinya ce a gidanmu." Furucinta ya ɗaure ƙawayen nata kai, amma sai suka basar suka shiga yi mata nasiha game da muhimmancin aure ga ɗiya a musulunci. Suka shiga yi mata nasiha game da muhimmancin aure ga ɗiyar musulmai. Ko ba komai yana ƙara wa ‘ya mace ƙima da daraja a idon al'umma, tare da garkuwa ga faɗawa hanyar da take halaka. Duk da dai sun san ƙawar tasu natsatsiya ce, amma aure shine cikar kamalar mace. Duk maganganun da suke faɗa tamkar waƙa take jin su, yanda suke fitowa daga bakunan su haka iska ke gaba da su ba tare da sun shiga kunnuwanta ba, ballantana su yi tasiri a zuciyarta. Haka suka ƙaraci ɓaɓatunsu, amma ta tafasa bata ce musu ba. Zuhura ce ta ƙara da cewa, "Ai wallahi duk zance ne in ji masu magana. Dan biki samu saurayin da zai sace zuciyarki ba ne, amma da mu ma sai dai mu ji a sama cewa kin faɗa tarkon su." Dariya suka yi tare da tafawa. Bin su ta yi da ido, cikin ƙunar rai ta yi ƙwafa. Bata sake kula su ba, haka suka gama lectures ɗin yau suka nufo gida. A zuciyarta gani take sun ci mata fuska tare da raina mata hankali. Dan me yasa za su yi mata dariya har da tafawa? Mahaukaciya suka mai da ita ko kuma wadda bata san me take ba. Ranta a ɓace ta iso gida, hawaye a fuskar ta shaɓe-shaɓe kamar wata ƙanƙanuwar yarinya. Ta nufi ɗakin Mom ta fashe da kuka. Mom cikin tashin hankali ganin ‘yar tata cikin halin da bata taɓa gani ba. Ta ce, "Lafiya daughter?" Kuka ta ƙara rushewa da shi. Mom ta ce, "Wa ya taɓa min ke?" Sai lokacin ta ce, "Su bestie ne." Dariya Mom ta yi, ta ce, "Me ya haɗa ku ke da aminan naki?" A shagwaɓe ta yi magana, "Tsokana ta suke, wai wani lecturer ɗinmu ke so na, wai sai na yi aure." Dariya Mom ta yi, ta ce, "Haba Nina, ke ma kin san tsokana ce, kin san dad ɗinki ma ba zai aurar da ke yanzu ba, ba tare da kin cika mai burinsa na ganin kin zama professor ba. Abin da nake so da ke, ki mai da hankalinki wajen karatu." Cikin jin daɗi ta yi dariya ta ce, "Yauwa Mom, ashe ke ma kin gane. Ni dai ki taya ni da addu'a Allah ya sa min albarka a karatuna." Mom ta ce, "Amin." Miƙewa ta yi ta nufi part ɗinta don hutawa cikin tsantsar farin ciki. Haka ta yini cikin farin ciki. Ba ta so a yi mata zancen saurayi balle ta kai ga maganar aure. Wayarta ta yi ringing. Da har ba za ta ɗauka ba, a zatonta Ummi Lola ce ko Zuhura, amma da ta duba sai ta ga ashe Rashida ce. Cikin farin ciki ta amsa call ɗin. Bayan sun gaisa take mata albishir cewa suna nan tafe zuwa yin hutu gidan nasu. Sun ɗan taɓa hira, ƙarshe suka yi sallama. Ɗakin Mom ta fita. Ɗakin Mom ta nufa don sanar da ita zuwan su Rashida. Mom ta ji daɗin hakan, don hakan zai ƙara musu danƙon zumunci da yayar tata. Nina ta yi kwanan farin ciki jin su Jidda da Maryam za su kawo musu ziyara. ‘Ya'yan ƙanwar Mom ne wadda ke aure a birnin tarayya Abuja. Sa'o'in Nina ne, in ka gansu za ka ce ‘yan uku ne saboda tsabar kamar da ke tsakaninsu. Jidda da Masi twins ne, duk inda za ka gansu tare suke. Komai nasu iri ɗaya ne, daidai da colour, ko a school parent ɗinsu ba su yarda a raba musu class ba. Jidda ita ce Hassana, Masi Husaina. Ɗabi'arsu ta sha bamban tun suna ƙanana. Ita Jidda tana da son hayaniya da tsokana, yayin da Masi shiru-shiru ce. Abu da yawa in Jidda ta yo tsokana a kan Masi abin ke ƙarewa, 'cause ba za ta ce ba ita ta aikata ba. Tsawonsu ɗaya, a inda suka bambanta, ita Jidda ta fi Masi ƙiba. Wani lokacin har ta kai ga an mata hukunci sai dai ta yi ta kuka, ƙarshe ta share hawayenta. Aƙidar Naina da Jidda iri ɗaya ce ta burin yin zurfaffen ilimi, wanda ba kowane namiji yake da burin yi ba, balle mace da take da takaitaccen lokaci. Misalin ƙarfe 10 suka sauka a Aminu Kano Airport, direba Mom ta ba umarni ya je ya ɗauko su. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso gidan, a guje suka ƙarasa tare da rungume yayar mahaifiyar tasu, tare da rusunawa suka gaishe ta. Ta amsa cikin kulawa tare da tambayar mutanen gida. Tare suka tambayi Mom ina Nina. Mom ta ce ta tafi school, amma saboda murnar zuwan ku ta ce 12 za ta dawo ta ɗebe ku, sai ku je school ɗin tare ta ƙarasa lectures ɗin. Nina na lecture Amma duk hankalinta na gida. Tunda ta duba time ta ga 10 ta yi, ta tabbatar da 'yan uwanta sun iso. A daddafe ta bari malamin ya fita, ai kam bata tsaya ɓata lokaci ba ta yi gida. Su Ummi Lola sai kiranta suke, amma ita hankalinta ya yi gida. Isar ta gida, ko kulle motar bata yi ba ta nufi ciki. Tun kan ta ƙarasa ta dinga jin tashin muryar Jidda suna hira da Mom. Ai kam suna ido huɗu Jiddan ta taho a guje suka rungume juna. Masi na zaune na kallon ikon Allah, Mom kuwa cewa ta yi, "Oh, ni Bilkisu, yaran nan yaushe za su san sun girma?" A tare suka zube a tsakiyar kafet ɗin falon tare da tafawa. Dariya suka yi baki ɗaya, Nina ke tambayar su sun iso lafiya, suka ce lafiya, sai a lokacin ta kula da Masi, ta ce, "Sister, ya gajiyan hanya?" Ta ce lafiya lau. Tare suka ci abinci suka yi sallah. Quarter to 2 suka shiga BUK, straight lecture hall ɗin suka shiga, suka zauna. Zuhura ce ta hango shigowarsu, hakan ya sa ta ya fito Ummi Lolo, ta ce, "Gane min can, Nina da su waye? Kai amma suna mugun kama, dama tana da ƙanne mata?" Kan Zuhura ta bata amsa, Malam Hanif ya shigo, nan aji ya yi tsit, yau ma kamar kullum sai dube-dube yake tare da son yin tozali da hasken idaniyarsa. Ya hangi ɓangaren da ta saba zama, ga dai friends ɗinta su biyu, amma ba ita, hakan ya sa ya ji jikinsa ya yi sanyi, zuciyar shi ta fara harbawa da sauri da sauri. Cikin dabara ya fara zagayen ajin yana bayani, a zuwan yana son ya samu full concentration na student ɗin. Can ya hango su zaune a baya su uku, bai san lokacin da ya mutsuke idanuwansa da hannun shi biyu ba. A zaton shi ita ce take mishi gizo, tab soyayya manya. Hakan ya tabbatar mishi ba gizo ba ne, su uku ne masu kama ɗaya. Dan dai so so ne, amma da sai na ce ba zai iya fitar da abar son shi cikinsu ba. Sai da ya yi dogon nazari a kansu ya gano ta, ta yanda ya fahimta kuwa shine Nina ta fi su hasken fata, kuma da gani ta fi su mai da hankali akan bayanin da yake. Don ya tabbatar da zargin nasa, bayan ya gama musu bayani, sai pointing ɗin Nina ta tashi don amsa masa tambaya. With courage ta tashi tsaye. Sai ya yi pointing ɗin Nina ta tashi don amsa tambaya. With courage ta tashi tsaye, tana sauraron tambayar tasa. Da yake economics yake musu, ya tambaye ta, "What is the difference between speculative motives and precautionary motives?" Cikin gwanancewa da dimbin basira ta ba da amsar tambayar. Ai kam kan ta rufe baki, 'yan ajin suka ɗau tafi. Shi kanshi ta burge shi, take ba ta 5 marks bonus. Hakan ya tattambayi sauran student ɗin har aka zo kan Zuhura. Ya tambaye ta, "What is the difference between demand and supply?" Ita ma ta ba da amsa daidai gwargwado. Duba agogon hannun shi yayi daidai da cikar lokacin shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ce, class rep da assistant nashi shall follow him to his office. To fa, rigiji gabji, wata sabuwa in ji ɗan caca. Kabir wanda aka fi sani da KB shine class rep, Nina kuma assistant nashi. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.